Ashe maganar ta girma.
Ashe maganar ta girma.
Maker Productions.
Maganar ta girma.
Kamfaninmu na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma.
Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance. Bahaushiya International Limited, ashe maganar ta girma. Kamfanin mai na ɗab'i tare da zamani ya kasance.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Har ila yau muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Fansar Rai, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja'at. Ni Sidiya nake karanto muku. Idan wannan shine zuwan mai sauraro na farko YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Bahaushiya TV, kada ku manta da danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa wanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Farin cikin ku shine namu. Mun gode. Idan mai sauraro bai manta ba, zai ji mun kwana ne a inda muka ji cewa riƙo ta yayi ya ce, "Jawahir, lafiya? Me ya faru? Me kike yi a nan wajen?" Hawaye ne suka fara zarra a idanunta, ta buɗe baki tana so ta yi magana sai kuma ta fasa, nan ta fara shashshekar kuka. To yanzu kuma za mu ɗora. Da mamaki yake kallon ta, ya rasa dalilin ta na yin hakan. Ganin yadda mutane suke kallon su yasa ya ce, "Mu je mota." Hannu ɗaya ta sa ta dafe kanta, ganin haka yasa ya riƙo mata ɗayan hannun, suna tafiya a hankali har suka isa wajen mota. Ya buɗe mata ta shiga. Jingina kanta ta yi a jikin seat ɗin kujerar, ta maida idanuwanta ta rufe. Zagayawa ya shiga ya ja motar suka bar restaurant ɗin. Cikin ran shi yana tunanin, anya Jawahir lafiyar talau? Kaɗan kaɗan yake yi yana waiwayawa yana kallon ta. Still dai idanuwanta a rufe suke. Can yayi gyaran murya ya kira sunanta. Janye hannunta ta yi ta ɗago idanuwanta da suka rine ta kalle shi. Yayi mamakin canzawar idanuwanta amma bai nuna ba. Ya ce, "Jawahir, lafiya?" Ɗan guntun murmushi ta yi ta ce, "Wani abu ya faru ne ya Umar?" Tambayar da ta yi mishi ta tsaya mishi a rai sosai. Ya ce, "Ban gane abin da kike nufi ba. Wai menene dalilin ki na bin wannan motar?" Mai da kanta ta yi ta jingina ta ce, "Ba komai." Maimaita kalmar ba komai yayi, sannan ya ce, "Ban gane abin da kike nufi da ba komai ba." Hannuwanta duka biyun ta sa ta dafe kanta tare da furta, "Wash." Saurin juyowa ya kalle ta ya ce, "Sannu, kanki ne yake ciwo ko?" Ɗaga mishi kai kawai ta yi tare da runtse idanuwanta. Yanayinta kawai zaka kalla ka gane cewa tana jin jiki. Umar duk tausayinta ya kama shi. Ganin ba ta son yin magana yasa bai sake cewa komai ba. Sai da ya biya ta kemis ya siya mata magani sannan ya wuce da ita gida. Suna isa gida saurin buɗe motar ta yi za ta fita. Umar ya ce, "Za ki iya ko in taimaka miki?" Ɗaga kai ta yi tare da fita ta mai da ƙofar ta rufe. Tana dai dafe da kanta da take ji kamar zai faɗo saboda ciwon da yake yi. Da ƙyar take takawa har ta shiga cikin gida. Umar fitowa ya yi daga cikin motar ya tsaya yana kallon ta cike da jin tausayinta har ta shige gida. Sai dai abu ɗaya ya tsaya mishi a rai. Wane ne cikin motar nan da ta bi da gudu, me alaƙar ta da shi? Ganin bai da amsar tambayar ya sa ya haƙura ya shige cikin gida. Tana shiga ɗakin da ta wuce ta kwanta, nan ta fashe da matsanancin kuka. Cikin ɗaga murya take cewa, "Me yasa Abba Jamilu kuka aikata min haka? Me yasa?" Buga katifar ta shiga yi da hannuwanta biyu tana ci gaba da rusa kuka sosai. Tana cewa, "Me yasa ba ku haɗa da ni kuka kashe ba? Ba zan taɓa ƙyale ku ba, dole in yi ƙarar ku. Amma kuma ta ya hakan zai faru? Wane ne zai tsaya min?" Tunowa ta yi da lauyan mahaifinta, a cikin ranta ta ce, "Tabbas na san kai ne kaɗai zaka iya min wannan taimakon." Katuwar murya ta jiyo daga sama wajen kanta mai kama da kukan doki, an ce, "Kar ki kuskura ki aikata wannan kuskuren." Jawahir na jin muryar sai da ta tsorata, ta yi saurin ɗaga kanta sama amma bata ga kowa ba. Saurin miƙewa tsaye ta yi tana waige-waige don ta ga ko wane ne, tana cewa, "Wane ne?" Ƙarar shawa ta jiyo a toilet ɗinta, cikin sauri ta nufi toilet ɗin, tana zuwa ta tura ƙofar ta shiga, sai gani ta yi ba kowa, sai dai ruwa da suke ta zuba. Ta ga ba kowa sai dai ruwa da take ta zuba. Saurin rufe shawa ɗin ta yi, sai ta jiyo hayaniyar doki a cikin ɗakin ta da tafiyar shi. Tana baro toilet ɗin sai gani ta yi kamar giftawar wani abu ta window. Tana takawa za ta je ta duba, sai ji ta yi kanta ya sara mata da ƙarfi. Ba shiri ta dafe kanta tare da takawa ta je ta kwanta. Tana kwanciya ko minti 5 bata yi ba, Umma ta turo ƙofar ta shigo. Ta ce, "Iye, wato kin dawo shine ko ki wuto ɗaki ki ba ko ki wuto Ɗaki kika bar ni can sake da baki ina jiran ki. Ko ki je ki faɗa min saƙona don kin raina min wayo ko? Da ƙyar Jawahir ta tashi zaune tana dafe da kai ta ce, ki yi haƙuri Umma, wallahi kaina ne yake ciwo sai sa na wuto ɗaki na kwanta. Idan ya ɗan rage ciwon nake so in zo in miki bayani. Jinjina kai Umma ta yi ta ce, da kyau. Dan baki ɗauke ni da muhimmanci ba sai sa kika yi min haka, ko kuma saboda tsabagen raina ni da kika yi dan kin ga ba ni na haife ki ba, dan da uwarki ce za ki yi mata abin da kika yi ba za ki yi mata abin da kika yi min ba. Cije leɓe ta yi ta ce, ko kuma ai da bambanci. Ni da kika sa caja kika zane ma baya. Saurin girgiza kai ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, ki yi haƙuri Umma, wallahi ba haka ba ne, kuma na je ba ta nan sai na bar ma 'ya'yanta su ajiye mata saboda sun ce ba da wuri za ta dawo ba. Ki dallacin rufe min baki munafuka kawai. Umar da ya shigo gidan a daidai lokacin ya jiyo muryar Umma a ɗakin Jawahir, cikin ran shi ya ce, ai fa Umma ba ta taɓa barinta ta huta. Nan ya nufi hanyar ɗakin, yana zuwa ya samu Umma tana ta balbala ma Jawahir faɗa, ita kuma ta yi shiru kanta sadde a ƙasa. Duk sai ta ji hayaniyar da Umma take yi mata ta ishe ta. Hannuwanta duka biyun ta sa ta dafe kanta da su. Umma na ganin haka lokaci guda ta yi shiru tana kallon ta. Umar ne da ya iso a lokacin ya ce, don Allah Umma ki daina irin haka, kin ga fa ba ta da lafiya. Juyawa ta yi ta wurga mishi harara ta ce, to uban yan shishigi ka fara ko? Wallahi idan baka yi wasa ba sai na haɗe ka kai da ita na ɓata muku rai a cikin gidan nan, dan na ga kai kake ɗaure mata gindi tana yadda take so. A Umma ki yi haƙuri, kawai gani ne ba ta da lafiya. Tsaki ta ja ta ce, matsa ka ban waje ko in hankaɗe ka a bango. Saurin matsawa yayi ya bata hanya ta fita tana ta ɓatatu. Jawahir ajiyar zuciya ta sauke tare da jingina kanta a jikin bango. Umar da ke tsaye tausayinta duk ya cika shi, ya ce, sannu Jawahir. Daga kai kawai ta yi dan ji ta yi ba ta ma iya magana. Maganin da ya siyo mata a kemis ya miƙa mata ya ce, ki daure ki ci abinci sannan ki sha maganin. Cike da juriya ta ce, na gode. Cike da juriya ta ce, na gode. Juyawa yayi zai fita sai kuma ya tsaya cikin damuwa. Ya ce, Jawahir ki ci gaba da haƙuri akan abin da su Umma suke miki. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Akwai ranar farin ciki a gare ki. Yana faɗin haka ya fita ya bar ɗakin. Da idanu ta bi shi har ya fita, daidai da hawaye suka gangaro mata a idanunta ta yi saurin lumshe su. Nan ta fara shekar kuka, daga baya ta kwantar da kanta saman katifa ta ce, na san ba zan taɓa riskar wannan rayuwar ba a rayuwata. Wani irin haske ne ta dinga gani a cikin idanuwanta da suke rufe. Saurin buɗe su ta yi daidai da ƙofar ɗakin ta mai da kanta ta rufe da ƙarfi. Daga gefen ƙofar ta ga wani irin haske wanda ya haske ɗakin sosai. Ita kanta sai da ya yi mata yawa da ya saurin sa hannu ta rufe idanuwanta. Wata irin iska mai ƙarfi ta gauraye ɗakin tare da wani irin ƙara mai sauti wanda ta sa ba shiri Jawahir ta yi saurin sa hannu ta toshe kunnuwanta. Dariya ce ta ji ta gauraye ko ina cikin ɗakin. Cikin sauri ta buɗe idanuwanta, duk tsoro ya gama cika ta. Wata jibgegiyar mage ta gani saman iska zaune, wadda girman magen ya kusa kai na mutum. Ƙosashe, sai dai fuskar ta irin ta mutane ce. Jawahir saurin ja da baya ta yi. Jawahir saurin ja da baya ta yi ta ida makure kanta jikin bango, jikinta gaba ɗaya rawa yake. Danna tsoron da ta yi ta ce, wace ce ki? Me kika zo yi min a nan? Wai me yasa ba ku son ƙyale ni in huta? Me na tsare muku? Da wani abu mai kama da hoda matar ta hura mata nan Jawahir maganar ta liƙe a bakinta ta fara lumshe idanu. Kasala ta rufe ta, ba a yi minti 3 ba ta sulale ta kwanta bacci awon gaba da ita. Gudu yake sosai a motar shi har ya je gidan mai ya tsaya ya sha, sannan ya ci gaba da tafiya. Wayar shi ce ta fara ringin, ya ɗauko ya picking, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, ku saurare ni nan da minti 10 zan iso. Yana gama wayar ya ajiye kamar an ce ya kalli miro. Lokaci guda ya ja wani irin birki ya tsaya da motar. A tsorace ya waiga bayan motar sai gani yayi wayan babu komi. Cikin shi wani irin katsawa yayi, cikin firgici ya ce, Alhaji Muhammad kuma? Ƙara duddubawa yayi, ganin dai ba kowa ya sa ya sauke wani wahalallen ajiyar zuciya ya ce, ashe idanuna ne suke min gizo. Juyowar da zai yi sai ganin wata kyakkyawar mace yayi a zaune a gefen shi, ta zuba mishi idanu tana kallon shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Wani irin tsoro ne ya ɗarsu a ran shi, ya saurin kai hannu zai buɗe ƙofar motar ya fita, sai jin wani abu yayi kamar allura ya cakar mishi hannu. Wata irin ƙara ya saki tare da saurin janye hannun shi. Ya juyawa yayi ya kalle ta, har lokacin shi take kallo, sai dai a wannan karon Ta dunkula fuskarta, muryar shi tana rawa ya ce, "Me kike so in baki? Dan Allah ki rabu da ni." Wata irin mahaukaciyar dariya ta bushe da ita lokaci guda ta haɗe fuska kamar ba ita bace ta gama dariyar. Cikin wani irin mummunan murya marar daɗin sauraro ta ce, "Babu abin da nake so a wajenka sai ɗaukar fansar rai." Ya tsorata sosai da jin muryarta, amma maganar da ta yi ta fi tsorata shi. Zaro idanu waje yayi ya ce, "Fansar rai kuma? Wallahi ni ban kashe kowa ba, dan Allah ki rabu da ni ki min rai." Nuna mishi waje ta yi ta window ɗin miran ta ce, "Kalli nan." Saurin waigawa ya kalla nan wajen ya koma mishi hoton gidan Alhaji Muhammad da lokacin da suka caka mishi wuƙa ya faɗi ya mutu. Jikin shi gaba ɗaya ɓari yake. Cikin sauri ya sake miƙa hannu zai buɗe ƙofar, sai ji yayi wani abu kamar igiya ta shaƙe mishi wuya ta baya. Hannu yasa yana ƙoƙarin ƙwacewa amma ya kasa, don haka yasa hannu guda zai buɗe ƙofar, nan ya ji an matse mishi wuya sosai, don haka ya fasa. Kanshi aka dinga bugawa a jikin stiyarin motar, numfashi ya dinga saukewa sama-sama. Duk yadda ya so ya ƙwace kanshi kasawa yayi, nan jikin shi ya fara saki. Har sai da ta tabbatar da ya mutu sannan ta sake shi tare da bushiya da dariya, sai kuma can ta fashe da kuka. Buɗe bakinta ta yi sai wata irin ƙara nan ta fara bajewa ta zama iska ta fita ta bar motar. Mutanen da suke zaune a can ƙetaren titi ne suka lura da motar tsawon awa ɗaya da ta faka da fakawar motar, amma babu wanda ya fito daga cikinta, ga wani irin fakin da aka yi. Don haka suka je suka yi knocking ɗin glass ɗin motar da yake a rufe amma ba a buɗe ba. Sun daɗe suna knocking, daga baya suka yi tunanin su fasa glass ɗin motar. Haka suka yi, sai ganin mutum suka yi ya kife kai a stiyari, idanuwan shi sun kafe. Salati suka fara yi, nan da nan wajen ya cika da mutane, kowa yana tofa albarkacin bakin shi. Wani daga cikin su yayi dabarar kiran police, dan a cewar su wannan babban case ne, dole a kira police. Jawahir, Jawahir! A hankali ta jiyo muryar tana kiran sunanta. Motsawa ta dinga yi tana so ta farka daga baccin da take amma ta kasa. Jin muryar ta yi ta ci gaba da cewa, "Kin so ki cimma Alhaji Jamilu amma baki samu damar hakan ba. To ni na je mishi ko da ban san abin da kike so ki ce mishi ba, sai dai ina miki albishir da mutuwar shi, wanda hakan shine farin ciki na. Sun kashe mahaifinki da hannunsu, ke ma kin taimaka wajen ganin bayan su, kuma na san zaki farin cikin mutuwar duk wanda yake da hannu akan mutuwar iyayenki. Ina farin ciki sosai Jawahir, ina farin cikin kasancewar su sheƙaƙƙu. Na barki lafiya." Tana faɗin haka sai ta bushe da wata irin mahaukaciyar dariya wadda ta sa gaba ɗaya ɗakin ya amsa. Lokaci guda Jawahir ta buɗe idanuwanta, cikin sauri ta tashi zaune tana waige-waige daga ta inda dariyar take fitowa amma bata ga kowa ba, sai dariyar da take ci gaba da fita. Ajiyar zuciya ta sauke tare da yunƙurin miƙewa tsaye, sai ganin hoto ta yi saman cinyarta, saurin ɗaukowa ta yi ta duba. Lokaci guda ta fashe da kuka tare da yage hoton gutsun gutsun ta yi wurgi da su a tsakar ɗaki. Cikin kuka ta ce, "Me yasa kuke min haka? Ba irin wannan mutuwar na so su yi ba." Ɗaga muryar ta yi ta ce, "Na so su mutu kamar irin yadda suka kashe min uba, amma wannan ba komai ba ne." Dafe kanta ta yi da duka hannuwanta ta ci gaba da rusa kuka. Alhaji Ma'azu da ke zaune a falon shi yana waya da PA ɗin shi na kamfani, suna gamawa ya kalli Umma da take zaune gefen shi ya murmushi ya ce, "Wato mutanen nan ba su da mutunci." Umma cikin rashin fahimtar maganar da ya yi ta ce, "Suwa kenan?" Ke dai bari, yanzu kina ganin wahalar nan da nake akan wasu kuɗi da za su shigo kusan wata 2 na wata kwangila da aka yi a kamfani akan wasu kaya, to yanzu kuɗin sun fito, shine wai an kasa kuɗin kaso biyu, rabi na kamfani rabi kuma. Wayar da aka kira shi ne ta katse shi daga maganar da yake yi. Ganin namban da ake kiran shi da ita yasa yayi saurin yin picking tare da cewa, "Hello Alhaji Jamilu, ina fatan sun samu." Daga can ɓangaren magana aka yi mishi wadda ba a san abin da aka ce mishi ba. Zumbur ya miƙe tsaye tare da furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ya rasu? Shikenan, gani nan zuwa yanzu." Yana kashe wayar a kiɗime kalli Umma da ita ma take a tsaye ta ce, "Wane ne ya rasu?" Girgiza kai yayi ce, "Ɗazu ɗazu muka rabu da Alhaji Jamilu." Tun kan ya da magana ta ce, "Ba dai ya rasu ba?" Cikin sanyin jiki ya ce, "Shi ya rasu, gashi can an tsinci gawar shi a cikin mota, sai dai ba a san wanda ya kashe shi ba, kuma an ce alamu sun nuna shi ma kashe shi aka yi." Riƙe baki Umma ta ce, "An shiga uku, wane ne yake wannan kisan haka? Wai me suke nema a gare su haka? Wannan abin akwai rikitarwa a ciki." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Fatima, za mu yi ƙoƙari sosai wajen ganin an gano waɗanda suke kisan, ko nawa ne za mu kashe, don duk waɗanda suke yin kisan nan Sanannu ne, bare shi Alhaji Jamilu ɗan siyasa ne, haka ma Alhaji Shu'aibu, ko ma dai menene za mu gano su, yanzu bare in je can. Umma cikin sanyin jiki ta ce, hakan dai ya kamata, shikenan ka dawo, sai ka dawo, Allah ya kiyaye Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ji kanshi. Amin, ya ce nan ya ɗauki kiɗin motar shi ya fita cikin sauri. Wajen ƙarfe 5 ɗin maraice aka zo neman Abba a gidan, daidai da Aliyu ya fito zai fita ya bar gidan. Mutumin yana ganin shi ya zo suka gaisa, ya ce, don Allah Alhaji nake nema, ko zaka taimaka ka yi min sallama da shi? Kallon wajen motocin gidan yayi, ganin babu motar da Abba ya saba fita da ita a cikin jerin motocin yasa ya ce, Abba baya nan. Shiru mutumin yayi ya ce, amma ba mu daɗe da waya baya ce a zo yanzu a same shi. Wani irin haushi ne ya kama Aliyu, cikin ɓacin rai ya ce, ko ma dai menene, ai na faɗa maka baya gida ko? Ganin yadda ran Aliyu ya ɓaci yasa ya ce, ka yi haƙuri, ubangidana ne daman saƙo ne na kawo mishi, amma bari in baka ka ajiye mishi, idan ya dawo sai ka bashi ka ce in ji PE ya ce a kawo mishi. Hannu Aliyu ya miƙa ya amshi fayil ɗin ya ce, shikenan, na ji, zan faɗa mishi. Yana faɗin haka ya wuce ya shiga cikin pad cikin gida. Pad ɗin Umma ya shiga, jin motsin ruwa a toilet yasa ya gane tana ciki, don haka ya fito ya je pad ɗin Abba. A falo saman kujera ya ajiye fayil ɗin ya juya zai fita. Har ya kai wajen ƙofa sai kuma ya tsaya tare da juya ya kalli fayil ɗin ya ce, ya kamata in ga abin da yake cikin shi. Komawa ya yi wajen da fayil ɗin yake ya ɗauka. Aliyu buɗe fayil ɗin yayi ya fara dubawa, gaba ɗaya magana ne akan kuɗi da aka shigar a banki kusan 1 billion. Bai san lokacin da ya zauna saman kujera ba tare da furta 1 billion naira. Daman Abba yana da kuɗi haka, to ko dai ba nashi ba ne. Ƙara duba fayil ɗin yayi ya ce, amma kuma ga shaida nan ta nuna kuɗin kamfani ne, tabbas wannan kuɗin na Abba ne dan na ga alama. Dariya Aliyu yayi cikin jin daɗi ya ce, dole ne ma a yagar min kasuna, bari Abba ya dawo gidan. Wayar ce ta fara ringin ta sa yayi saurin ajiye fayil ɗin ya miƙe tare da fiddo wayar aljihu yayi picking ya ce, ki ban minti 5 gani nan zuwa baby. Yana faɗin haka ya kashe wayar tare da fita cikin sauri, fuskar shi ɗauke da murmushi. Alhaji Ma'azu bayan sun dawo daga jana'izar Alhaji Jamilu, jan abokanan shi biyu yayi gefe guda suka fita daga cikin mutane. Ya kalli ɗaya daga cikin su ya ce, Alhaji Sama'ila, kun dai ga abin da ya faru da su Alhaji Jamilu, wani mataki ya kamata mu ɗauka, kuma in ce ya kamata ku ɗauka a matsayin ku na manya a gari masu faɗa a ji? Wanda aka kira da Alhaji Sama'ila ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ni ma dai wannan abu yana ɗaure min kai, don mutuwar su ta ɗaga min hankali sosai, saboda yanayin yadda ake kashe su kuma babu shaidar da ake samu wanda za ta bayyanar da wanda ya kisan, sai dai hoton wanda aka kashe. Muna bakin ƙoƙarinmu wajen ganin jami'an tsaro sun samo waɗanda suka yi kisan, kuma ɗazu mun ƙara magana da DPO ya ce za su ƙara zage damtse saboda abin yana yawa. Jinjina kai Alhaji Mu'azu yayi ya ce, hakan dai ya kamata. Gudan da yake tsaye gefen su yana kallon su har sai da suka gama sannan ya ce, ni ai ban ma san abin da zan ce ba, don wallahi wannan abin yana yawa. Ku duba ku ga mutanen nan ba wai kuɗi suke so ba, tunda babu shaidar da ta nuna 'yan fashi ne, rayuka kawai suke ɗauka. Ni ma kaina na yi magana da jami'ai masu fararen kaya, sun ce su ma suna bakin ƙoƙarin su akan wannan kes ɗin, saboda ba wai kes ba ne irin wanda za a bar shi. Gaskiya ne, Allah dai ya tona asirin masu kisan nan. Yanzu dai mu koma can wajen zaman mu kar a ji mu shiru. To suka ce nan suka koma wajen zaman amsar gaisuwar. Aliyu ba shi ya shigo gida ba sai wajen ƙarfe 11, lokacin Abba tuni ya dawo gida. Bai ji daɗin rashin dawowar shi da wuri ba dan ya so su yi magana da Abba, amma kan dole ya haƙura zuwa da safe saboda ya san a lokacin Abba ya kwanta. Ko da ya gama shirin kwanciyar shi ya kwanta, kiyasta abin da zai yi da kuɗin ya yi idan har Abba ya bashi yadda yake so, a haka har ya samu ya yi bacci. Jawahir ta ci kuka har ta gode ma Allah, ko da a ɓangare ɗaya na zuciyarta ba ta nadamar mutuwar waɗannan bayan Allah saboda abin da suka aikata ma iyayenta. Zaune ta yi a wunin ranar tana ta tunanin iyayenta da abin da ya faru a gare su. Miƙewa ta ta ɗauko plain sheet da pencil ta dawo ta zauna ta zuba mafarar takardar idanu. Can dai ta ɗaura pencil ɗin ta fara zane. Mutanen da aka kashe ne ta siffanta a kwakwalwarta, ta fara zana su kamar yadda ta ga fuskokinsu a cikin mafarki lokacin da suka kashe mahaifinta. Ɗaya daga cikinsu yana riƙe da wuƙa. Ta duƙufa tana ta zane. Aka turo ƙofar ɗakinta aka shigo. Saurin janye takardar ta yi ta ɓoye a bayanta tare da ɗago kai don ganin wanda ya shigo. Umar ne ya shigo, bakin shi ɗauke da sallama. Kallon shi kawai ta yi ba tare da ta amsa ba.
Ganin yadda ta ɓoye hannu a baya, ya yi murmushi ya ce, "Jawahir, ya jikin naki?" Shiru ta yi tana mai ci gaba da kallon shi, idanuwan nan nata sun yi jajir kamar garwashi. Ajiyar zuciya ya sauke ganin yadda duk ta canza, ya ce, "Jawahir, ko ciwon kan ne?" A nan ma bata amsa mishi ba, ta kowa yayi zai matso wajenta, ta yi saurin ɗaga mishi hannu, muryarta tana rawa ta ce, "Ya Umar, kar ka zo nan, ka tafi kawai. Ina samun sauƙi." Tsayawa yayi ba tare da ya yi da isowa ba, yana kallon ta cike da mamaki, ya ce, "Jawahir, lafiyar ki kuwa?" Sauran jingina kanta ta jikin bango tare da runtse idanuwanta. Ya daɗe tsaye yana kallon ta, sai kuma daga baya ya juya ya fita ya bar ɗakin. Cikin ran shi yana ta mamakin canzawar Jawahir. Yarinya mai natsuwa, amma yanzu duk ta zama birkitacciya kamar mai aljanu, amma kuma yanayinta da an kalla za a gane cewa tana cikin damuwa sosai. Babu wanda zai iya zama ya tambaye ta matsalarta. Wannan nauyin na Umma ne, sai dai ba za su taɓa mai da hankali akan damuwarta ba, amma shi insha Allahu zai yi ƙoƙarin ganin ya san damuwarta don ya magance mata ita. Sai dai me bai san ta yadda zai fara tunkarar ta ba har ta amince ta faɗa mishi abin da yake cikin ta. To masu sauraron mu, bari mu kwana a nan, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.